Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 8 cikin watan Satumba shekara 2024. Iko akan mugayen ikoki, iko akan mugayen ikoki. Markus Sura 16 aya 17 da 18 shine karatunmu na yau. Markus Sura 16 aya 17 da 18. Kuma waɗannan alamu za su bi waɗanda suka ba da gaskiya, da sunana za su fitar da aljanu, za su yi magana da sabbin harsuna, za su ɗauki macizai, kuma idan sun sha wani abu mai guba ba zai cuce su ba. Za su ɗora hannu a kan marasa lafiya, za su warke. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haddacewa na daga Luka Sura 10 aya 19. Luka Sura 10 aya 19. Gashi na ba ku iko ku tattake macizai da kunamai da dukkan ikon maƙiyi, kuma ba abin da zai cuce ku ko kaɗan. Luka Sura 10 aya 19. Luka Sura 10 aya 19. Gashi na ba ku iko ku tattake macizai da kunamai da dukkan maƙiyi, kuma ba abin da zai cuce ku ko kaɗan. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Iko akan mugayen ikoki, iko akan mugayen ikoki. Kaunataccen Ubangiji, duk masu bi na kasancewa ikon nukiliya akan mulkin duhu. Kalma ɗaya daga gare ku da sunan Yesu zai iya warwatsar da kowane taro na Shaiɗan. Idan ku ‘ya'yan Allah ne, ana iya ganin ku kamar ku ba kome ba, amma kuma kuna da iko mai girma. Na tuna lokacin da na yanke shawarar komawa garinmu bayan gudun hijira da na yi na tsawon shekaru 13, saboda mayu na can sun ce za su mai da ni karin kumallonsu, wato zan zama abin karyawa gare su. Na je na ziyarci wani ɗan uwana, sai na gaya wa wannan ɗan uwan cewa zan koma gida domin yanzu ina da iko akan rundunonin makiya. Ya kalle ni ya ce, "Dejare, baka canza ba, kana nan kamar da, kuma yanzu kana cewa kana da wani gagarumin iko?" Sai na tambaye shi, idan ka ga wayoyin wutar lantarki guda biyu, ɗaya na da wuta ɗayan ba wuta ba, za ka iya bambanta mai wuta da mara wuta? Babu. Sai dai idan ka taɓa wayoyin nan shi ne za ka gane mai lantarki, kuma muddin an taɓa mai wannan lantarkin to an tafi kenan, wato hallaka ta zo. Kaunataccen Ubangiji, kuna da iko, ‘yan uwa, kada ku bari wani iko na duhu ya tsoratar da ku. Matukar kun kasance cikin cikakkiyar biyayya ga ikon Allah Maɗaukakin Sarki, kun kasance sama da dukkan wani mulkoki da ikoki kenan. Yakub Sura 4 aya 7, Yakub Sura 4 aya 7 ya ce, saboda haka ku yi biyayya ga Allah, ku yi tsayayya da Shaiɗan, kuma zai guje maku. Ƙarin bayani, idan ba a yi biyayya ga Allah kuma an yi tsayayya da Shaiɗan ba, ba zai guje muku ba. Idan ba ku gaskanta ni ba, ku tambayi ‘ya'yan Skiba guda bakwai nan. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana a cikin Ayyukan Manzanni Sura 19 aya 15 zuwa 16. Ayyukan Manzanni Sura 19 aya 15 zuwa 16 ya ce mana, mugun ruhu ya amsa, wato ma ‘ya'yan Skiba guda bakwai nan ya ce, Yesu na sani, Bulus ma na sani, amma ku fa ku wane ne? Mutumin nan mai aljani ya yi tsalle a kansu, ya rinjaye su, ya kuma fi ƙarfinsu, har suka gudu daga gidan nan tsirara da rauni, bisa ga wulakanci da wannan mutum ya yi musu. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Korintiyawa ta biyu Sura 10 aya 6, Korintiyawa ta biyu Sura 10 aya 6 ya ci gaba da cewa, kuna cikin shirin ramawa dukan rashin biyayya sa'ad da biyayyarku ta cika. Har sai kun zama cikakkiyar biyayya da biyayya daga Allah Maɗaukaki, ba za ku iya yin iko bisa aljanu ba. Idan kun gaji da aljanu suna yin tasiri a kanku, kun san abin da za ku yi. Wato kaunataccen Ubangiji, muna da iko akan duk wani iko da ba na Ubangiji ba ne, domin Allah Ubangiji ya ba mu ikonsa ta dalilin Yesu Kiristi. Haka kuma za mu iya mu maganta duk wani ikoki na duhu da suke jayayya ko gaba da mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Mataki, ku mika wuya ga Allah gaba ɗaya, ku yi biyayya da maganarsa sosai, kuma za ku samu iko bisa dukan rundunonin Shaiɗan. Ku mika wuya ga Allah gaba ɗaya, wato a ba da kai gabaki ɗaya ga Allah. Ku yi biyayya da maganarsa sosai, kuma za ku sami iko bisa dukkan rundunonin Shaiɗan. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, za mu kalmasa littafin Makoki daga Sura 4, sai mu faɗa Ezekiel Sura 1 zuwa 2. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, za mu kalmasa littafin Makoki Sura 4, sai mu faɗa cikin Ezekiel Sura 1 da Sura 2. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya ba mu iko mu ga wannan rana. Bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Forever. It's a miracle when you walk with God.
Ba shakka akwai al'ajibai idan ana tare da Ubangiji.
It's a miracle when you walk with Jesus. Supernatural when you walk with God.
Gagarumin iko idan ana tare da Yesu Kiristi.
He's a God of miracles.
Ubangijin Allah mai al'ajibi, ba shakka.
He's a miracle. He's a miracle. It's a miracle when you walk with God.
Godiya ga Allah.